Fa'iddatun min ayyamin ukhar. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Duk wanda ya kasance daga cikin ku baya da lahiya ko balaguro ya hana masa yi azumi, to ya kilga wasu kwanaki na daban ya biya. Ayyamin ukhar ya zo mutlakan, ba a ƙayyade ba aka ce sai kwanaki ga su, a'a, wasu kwanaki dai mutum ya biya, matuƙar dai wani azumin ba zai isko ba ana biya ka bashin wani azumi. Rishin lahiya malaman fiqhu suna kasasa gida biyu. Akwai maradun marjuwu albur'u wa maradun la yurja bur'uhu. Kenan maradun yurja bur'uhu wa maradun la yurja bur'uhu. Rishin lahiyan da ana tsammanin za a iya samun lahiya nan gaba, da rishin lahiyan da a mafi rinjayen zato ba a tsammanin samun lahiya. Don akwai rashin lahiyan da in ya kama mutum da wuya mutum ya rabu da shi. To irin rashin lahiyan da ba a tsammanin samun lahiya nan kusa, to shi irin wannan idan ana biyar mutum azumi shine zai ciyarwa, za ta hudda kono dai adadin kwanakin da ake biyarta, adadin abincin da za ta hutar, kamar irin abin da ake hudda lokacin azumi in an kare azumi, mudu 4 ko wanda zai yi sa'i guda, to irin shi za ta hudda, ko kuma a yi abinci isasshe na adadin kwanakin da ta sha. Misali kwana 10 ta sha, sai a yi azumi, sai a yi abinci na mutum 10 wanda zai isa mutum 10, a kirawo su zo su zauna su ci wannan abincin. Duka yadda aka yi ya halatta. Idan kasance rishin lahiya ne wanda ana tsammanin a samu lahiya nan gaba, to shi a wannan lokacin za ta jira har sai ta samu lahiya ta biya wannan azumin. Ba za ta ce ba ta hudda abinci, ba za ta ce ba ta hudda kono. Musan ko an gane da kyau ba. Ko da ko a ce wani azumin zai isko ta, za ta bari har ta samu lahiya, matuƙar dai ana tsammanin samun lahiya. Amma in ana tsammanin rishin samun lahiya nan kusa, to a wannan lokacin ya halatta ta hudda kono. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine kenan. Jayyid. Kenan yau za mu tashi hadisi na 1521, hadisin Khawla. Mala ya ce wa an Khawlatal Ansariya, an karɓo daga Khawla al-Ansariya 'yar Madina, radiyallahu anha, Allah yadda da ita. Qalat, ta ce, ku sanya mana wannan suna a dictionary, Khawla. In bai iso ba a rubuta wani, in ya zo sai a gaya mishi rubuta shi. Khawla kenan, daga Khawla al-Ansariya, Allah ya yarda da ita, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, inna rijalan, lallai wasu mazaje, ma'ana lallai wasu mutane, yatakhawwaduna fi malillahi, suna wuce gona da iri a cikin dukiyar Allah, bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba, falahumun naru yawmal qiyama, to suna da wuta a ranar alqiyama. Wa an Abi Dharr, daga Abu Dharr radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah, fi ma yarwihi an rabbih, daga abin da yake rawaitowa daga ubangijinsa, ma'ana hadisi ne na kudusi kenan, Allah ne yake magana, ma'ana ta Allah ce amma lafazin na manzon Allah ne. Shine bambanci tsakanin hadisul qudusi da kuma alquran. Alqur'anu lafzan wa ma'nan min Allah, wal hadithul qudusi ma'nan min Allah wa lafzan min annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayuna, inni haramtu zulma ala nafsi, lallai ni na haramta zalunci akan kaina, wa ja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya shi a tsakaninku ya zamanto haramun, fala tazalamu, dan haka kada ku yi zalunci. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya hutar da wannan hadisin. Wannan hadisan guda biyu suna bayani akan ɗabi'u guda biyu mummuna. Ɗabi'a ta farko shine almubazzaranci. An gane da kyau ko? Sarful mali fi ma la yanbaghi, sanya dukiya a inda bai dace ba. Kun shi a cikin wannan hadisin manzo Allah yake cewa wasu mutane suna sanya dukiyar Allah a inda bai dace ba, to suna da wuta a ranar alkiyama. Wannan hadisin me yake nuna mana? Ashe dukiya ta wace ce? Dukiya ta Allah ce. Almalu malullah bi nassil Qur'an. Allah yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi.
Ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku mamaya a cikinsa. Kenan dukiya ta Allah ce. Idan kuma aka ce abu na Allah ne, kenan ba za ka yi yanda kake so ba, za ka yi yanda Allah ya umurce ka kai ne. Hadisi na biyu na muna zalunci. Allah da kansa ya haramta ma kansa zalunci. Me ma'anan haka? Shine idan ya kasance Allah wanda shi yayi halittu yana iya abin da yake so a kansu, ya ce ba zai zalunce su ba, to ina ga kai wanda ko da kaga mutum ka gansa da haƙuransa guda 30 cif. Wannan shine kenan. Wannan yana nuna adalci na Allah Maɗaukakin sarki. Mala ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya dada shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, atadruna mal ghiba, shin kun san menene gigara? Qalu, suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo su ne mafi sani. Qala, ya ce, dhikruka akhaka bima yakrah, shine ka ambaci dan uwanka da abun da yake kyama. Qila, aka ce, afara'aita in kana fi akhi ma aqulu, ba ni labari ya manzon Allah, idan ya kasance dan uwan nawa yana da abun da nake faɗi fa. Qala, ya ce, in kana fihi ma taqulu, idan ya kasance yana da abun da kake cewa, faqad tabtahu, to ka dai gigararsa. Wa in lam yakun fihi, idan ya kasance abun da ka aibanta sa da shi baya da shi, faqad bahattahu, to kayi masa kyarkyaran ƙarya kenan. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya hutar da wannan hadisin. Abinda wannan hadisin yake bayani shine min masawi al akhlaqi al ghiba, yana ɗaya daga cikin mummunan ɗabi'u gigara. Me gigara? Shine ka gaya ma ɗan uwanka abin da yake kyama, abin da baya so, ma'ana dai ka aibanta mutum. An gane da kyau ko? To shine sahabbai suka ce, idan ya kasance abin da na aibanta sa da shi yana da shi fa? Sai manzo Allah ya ce, in yana da shi kin shine gigaran. Misali, an gane da kyau ko? Ka ce ma mutum mai katan kai, wannan mai katan kai, an gane da kyau ko? Yana nan ko baya nan, in dai ka aibanta sa to ka yi gigararsa. To in ya kasance baya da katan kai, kenan ka kirkira masa ƙarya, shine ma'anar wannan. An gane da kyau ko? Kenan abu biyu ya hau, ka yi gigararsa kuma sannan ka yi mi? Ka yi masa ƙirƙiran ƙarya. Ka ce ma wannan ɓarawo ai ɓarawo ne. In tabbas ɓarawon ne kuma ka zo kana gaya wa mutane da niyyar aibanta sa ba don ka sha kunnuwansu ba, to ka yi gigararsa. Ko ɓarawo ba a gigararsa, sai da in za ka faɗi ne don me? Don ka tsoratar da mutane, don ka yi ma mutane hannunka mai sanda game da shi. Shine al-Imam an-Nawawi a wani baitin sai yake cewa, الذم ليس بغيبة في ستة: متعرف متحذر ومعرف، متعرف ومحذر، متظلم ومعرف ومحذر، ولمزهرا فسقا ومستفت، ومن طلب الإعانة في إزالة منكر. Yace abubuwa guda shidda babu gigar a cikinsu. Idan kana kamanta wani, ana tambayar wane, kai Salahuddin nake tambaya, Salahuddin wani irin Salahuddin? Ba mu gane Salahuddin da yawa ke da kwai anguwarka. Kai wannan Salahuddin ɗan gajeri ha ba mai tahiya kaman iska ya ɗauke sa. In ka faɗi wannan kai dariya da niyyar aibantawa kai ko? Amma in ka faɗi don saboda a ganewa kake nihi, ba don wai ka aibanta sa ba, ba ka da lahin komi. Shine ma'anan me yake da suna muta'arrifin, ma'ana wanda yake gayin siffar mutum don ya sanar da shi. Na gaba shine muhaddirin, zaka gai siffar sa ne ba don ka aibanta sa ba, sai don ka sha kunno mutane game da shi. Tanko nake biɗa, wani Tanko daga ciki an gomu Tanko diya, akwai Tanko ɓarawo, an gane ko? Akwai Tanko mai ƙafa, akwai Tanko mai ijiya guda. Wani daga ciki kake tambaya? Ko kuma ina ja muku kunne game da Tanko, wani Tanko kake nihi? Ɓarawon nan, ku yi hankali da shi. To a taƙaice dai duk abin da za ka faɗi game da aibin mutum, niyyarka ake kallo, da wace niyya ka faɗi, don aibanta sa ko kuma a'a don saboda wata manufa don a gane shi. Shine a taƙaice wannan. Daga cikin wanda ya halatta a yi gigararsa shine wanda musiran fiskan, kamar yadda muke da suna Imamun Nawawi ya kawo a cikin wannan baitin. An gane da ke ko? Wali muzhirin fiskan, da wanda ya bayyana fasikancinsa.
Ma'ana mutum ne an san sa mashayi ne, ko ina an san mashayi ne. To ba ku da laihi nan kun zo kun zamna kun ce wane mashayi ne ai. To dama kowa ya san mashayi ne. Makareci. In kowa ya san makareci ne dan kun ce kai wannan makareci, ba ka laihin komai. Tunda ƙaryarsa ta bayyana kowa ya sani. Shi an gane da kyau ko? Shine ma'anan wali muzhirin fisqan, wanda fasikancinsa ya bayyana. Wannan shine kenan. Sai kuma mutazallimin shine wanda aka zalunta. Wani ya zalunce sa sai ya zo yana gayin zaluncin da mutumin nan ya masa. Kun ga ai aibi ne kuka ga mutum yayi zalunci ko? To amma ka gai ne dan an zalunce ka. Kinan hucewa ne kake ko? Shi ma nan babu laihi a tattare da wannan. Na'am. Kenan dai a taƙaice gigar yana ɗaya daga cikin manya-manyan mummunan ɗabi'u. Na gaba ma da ya ce wa anhu, har yanzu da gare sa Abu Huraira qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la tahasadu, kada ku yi hasada, wala tanajashu, kuma kada ku yi yaudara a cikin kasuwanci. Me ake ce ma tanajus? Shine a ƙara kuɗi akan kaya dan a ruɗar da mai saye. Mun sha ba da bayaninsa a cikin Kitabul Buyu'i. Shine mai sayan kaya sai yi baki da abokinsa. In aka zo ana cinikin kaya, ka zo ka ba da kuɗi da yawa ka ɗauki kayan. In ya so sai in ce ma wancan, ka gani wane ya sayi jaka 10, kai kuma ka ce a bar maka jaka 7. Yanzu dai tun da kai ne ba da jaka 8, an rage ma jaka 2. An gane da kyau ko? Wancan ya sayi jaka 10, alhali dan a ruɗar da wannan ne. To shine tanajush. Kada ku yi me da suna almunajasha. Wala tabaghadu, sannan kuma kada ku yi ƙiyayya, ƙyamar juna. Wala tadabaru, kuma kada ku ba juna baya, ku yanke alaka, ka ce ba ni ba kai. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, kuma kada sashen ku su yi ciniki akan sashe. Mutum na ciniki ba a saida mishi ba, ko kuma an saida mishi, sai ka zo ka lalata wannan cinikin dan kai a saida maka. Shine ma'anan wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Wa kunu ibadallahi, kuma ku kasance bayun Allah, ikhwanan, ‘yan uwa. Almuslimu akhul muslimi, musulmi ɗan uwan musulmi ne. La yazlimuhu, kada ya zalunce sa, wala yakhzuluhu, kuma kada ya ki taimakonsa lokacin da yake neman taimako. An gane ko? Shine ma'anar wala yakhzuluhu, kada ya kaskantar da shi. Alkhadhil shine mutum na neman taimako ka ki taimaka masa, shine ka kaskantar da shi, ka ki taimaka masa. Wala yahqiruhu, sannan kuma kada ya raina sa. Attaqwa hahuna, tsoron Allah a nan yake. Wa yushiru ila sadrihi, manzo Allah yana yi nuni zuwa ga kirjinsa. Kenan sai nuna zuciya a cikin ƙirji take. Thalatha marratin, sau uku yana nunawa attaqwa hahuna, tsoron Allah a nan yake, yana nuna zuciya. Bi hasbi imri'in min ash-sharri, ya ishi mutun sharri, an yahqira akahu al-muslima, ya raina dan uwansa musulmi. Kullul muslimi ala muslimi, dukkanin musulmi akan musulmi, haramun, haramun ne, damuhu, ya zub da jininsa, wa maluhu, ko ya ci dukiyarsa, wa irduhu, ko kuma ya ci mutuncinsa. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya hutar da wannan hadisin. Wannan hadisin idan kai aiki da shi to zaka zamna da kowa lahiya. In ka riƙe wannan hadisin ya ishe ka kawai ka ba kowa haƙƙinsa. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Mafi girma abin da wannan hadisi yake nuna mana daga cikin mummunan ɗabi'u shine ihtiqarul muslim, ka raina musulmi. Kaga mutum kawai ka raina sa, kana masa kallon hadarin kaji dan kayan da yasa ko kuma dan wani abu da yayi. Yana nuna mana kuma khadlul muslim, yana daga cikin mummunan ɗabi'u, kana da daman ka taimaka ma mutum sai ka ki taimaka masa. A hadisi manzo Allah yake cewa babu wani mutum da zai ki taimaka ma wani mutum yana da kuma damar ya taimaka masa, illa khadalahu Allah fi mawtinin yuhibbu fihi nusratahu, face shi ma Allah ya ki taimaka masa a inda yake son a taimaka masa. Wa man yakhdhul akahu fi razaya yazallu ala zamani bila nasiri. Duk wanda yake taimaka ma dan uwansa lokacin da yake neman taimakonsa kuma yana da damar ya taimaka masa, to shi ma sai ya samu wani lokacin da yana son taimakon ya rasa wanda zai taimaka masa, Allah ya hana a taimaka masa. Wannan shine kenan. Ashe yana da kyau Mu kasance masu taimaka ma 'yan uwanmu in muna da dama. Na gaba shine yana nuna muna at-tabaghudi, yana nuna muna daga cikin mummunan ɗabi'u at-tabaghud shine ƙiyayya. Mu kasance masu ƙiyayya. Me ke jawo ƙiyayya? Shine rishin haƙuri da mutane. Shi yasa masu hikima suke cewa zinatul musahaba al-ihtimal, ado da ƙawa na abokantaka shine jure laihi in ya maka, haƙuri da shi idan ya maka laihi, shine ƙawa ta abokantaka. Malik ce wa an Qutba ibn Malik, daga Qutba bin Malik. Ku sa muna wannan suna a dictionary, bai zo ba yanzu ko bai rubuta sunaye. Jayyid. Qutba, akwai Utba, an gane ko? Akwai Qutba. Jayyid. Kuma akwai Uqba. Kun gani kusan sunaye ne iri uku masu kusa da juna ko? Wannan in ka samu ɗiya guda uku jere da juna ka samu su wannan sunaye, sai a ta rikici wajen haɗin sunaye su, musamman tsohi. Akwai yayana wanda yake ɗiya biyu ya samu guda Uquba, ya samu guda Utuba. To tsohi da ke suke bambanta Utuba, Uquba. Me bambancin su? Ta'un da kafun. An gane da kyau ko? Shi kuma wannan bambancin shi da gudan shine kafun ne shi kuma wancan ainun ce. Kenan Uquba, Utuba, Qutuba. Kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance yaqulu, yana cewa Allahumma jannibni munkaratil akhlaqi, ya Allah ka nesantar da ni daga mummunan ɗabi'u, wal a'mali, da mummunan ayyuka, wal ahwa'i, da kuma son zuciya, wal adawa'i, da kuma rishin lahiya wanda ya shahi gaɓoɓin jiki. An gane da kyau ko? Al'adwa shine al'amradu albadaniya, kaman rishin lahiya wanda yake jawo ciccirewar gaɓoɓin jiki, kaman kuturta. An gane ko? Yana daga cikin me da suna cututtuka wanda suke jawo yankewar gaɓar jiki. Ma'ana dai wannan hadisi muhallu shahid, manzon Allah da kansa fa, wanda Allah yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, wanda Allah yake cewa ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, an gafarta maka abin da kai na zunubi da ma abin da za ka yi nan gaba. Amma shi ke cewa Allah ya kare ni daga mummunan ɗabi'u. Idan manzon Allah ya roki Allah ya kare shi daga mummunan ɗabi'u, fa nahnu min babi aula, mu yahi dacewa a ce muna roƙon wannan. Malai ce akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahu al-Hakim wal lafzu lahu. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la tumari akhaka, kada kai jayayya da ɗan uwanka, wala tumazihuhu, sannan kuma kada ka riƙa yi masa me yake da suna almizah. Almizah shine zolaya, kada ka riƙa zolayarsa, amma mummunar zolaya. Wala ta'iduhu maw'idan fatukhlifahu, kuma kada ka yi masa wani alƙawali sai ka saba masa alƙawalin. Akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi hutar da wannan hadisin bi sanadin da'ifin, da sanadi mai rauni. Wannan hadisin yana nuna muna yana daga cikin mummunan ɗabi'u shine kathratul mira, yawan jayayya. An gane da kyau ko? Da kuma kasratul mizahi ko almizahu bil batil. Zolaya kala biyu ce. Ya zo a hadisi manzo Allah ya ce musu kada ku riƙa zolaya, sai suka ce ya Rasulullah innaka tumazihuna, to ai kai kana zolayar mu. Sai ce inni me yake da suna la aqulu illa al-haqq aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Idan na yi zolayar ku ina zolaya da abin da yake gaskiya ne. Misalin zolayar da manzon Allah yayi shine wata mata ta zo tana roƙon manzon Allah ya roƙon mata shiga aljanna. An gane da kyau ko? Sai manzon Allah ya ce mata ai tsohi ba su shiga aljanna. Matar kuma tsohuwa ce, tsohi ba su shiga aljanna. Sai matar ta hoshe da kuka, ta shiga tashin hankali. Sai manzon Allah ya ce a'a, ba ina nuhin ba ki shiga aljanna ba, a'a ina nuhin ba za ki shiga da tsohuwa ba sai an maida ki budurwa sharaf. An gane da kyau ko? Urban atraba. An gane ko? Sannan sai a sake aljanna. Ai kun san urban atraba ko? Wannan shine kenan. To sai an maida ki budurwa sharaf sannan a sake aljanna. To kun ga wannan zolaya ce ko? Amma zolaya akan me?
Akan gaskiya. To shine kenan almizahu bil batil, shine ka zolayi mutum da abun da baya da, ko zaka zolaya kai wadda take ta gaskiya. Wannan shine kenan. Yana nan wannan kuma daga cikin munan ɗabi'u shine saba alƙawali. Mali ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya dada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, khaslatani, ɗabi'u guda biyu, la yajtami'ani fi mu'minin, ba sa haɗuwa a cikin mumuni, al-bukhlu, rowa, wa su'ul khuluqi, da kuma mummunan ɗabi'u. Akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya hutar da shi, wa fi sanadihi da'fun, a cikin sanadinsa akwai rauni. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, al-mustabbani ma qala, masu zagayya guda biyu duk abin da suka faɗi, fa'alal badi'i, yana akan wanda ya fara, malam ya'tadil mazlum, matuƙar wanda aka zalunta bai wuce gona da iri ba. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya hutar da wannan hadisin. Wannan hadisi na nuna min masawi al akhlaqi as-sabbu, yana daga cikin mummunan ɗabi'u zagi. Kuma zagi inda ya himuni ya kasance kai ka fara, dan in kai ka fara to duk abin da kuka yi na zagayyar to kai laihin yake akan ka domin kai ka fara. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. To amma da sharaɗin kada ka wuce gona da iri. Mun ba da misalin wannan hadisin. Misalin wannan hadisin yanzu rikicin da ake tsakanin Nigeria da Niger. An gane da kyau ko? Wani mawaƙi ya huto ya zagi shugaban ƙasa. To in kuka rama daidai zagin da ya ma shugaban ƙasa, to laihin zagin ku yana a kansa. Amma in kuka wuce gona da iri, kuka wuce akan abin da shi ya faɗa, an gane da kyau ko? To yanzu zunubin akan ku yake. Ba zan ko an gane da kyau ba. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih. In an maka laihi, in baka iya yin haƙuri ba, to kai yanda aka maka, kakka wuce. In ka wuce to abun nan da ya hau sama dukkan shi naka ne. Shi yasa Allah ya ce wala in sabartum huwa khairul lisabirin. In kuka yi haƙuri shi alkhairi. Allah ka ba mu ikon yin haƙuri. Daga cikin malai yake cewa wa an Abi Sarama ko Sirma, wa an Abi Sirmata radiyallahu anhu qala, daga Abu Sirma Allah ya dada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man darra musliman, duk wanda ya cutar da wani musulmi, darrahu Allah, to shi ma Allah zai cutar da shi. Wa man shaqqa musliman, sannan kuma duk wanda ya tsananta ma wani musulmi, shaqqa Allahu alaihi, to shi ma Allah zai tsananta masa. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wa Tirmidhi da Imamu Tirmidhi, wa hassanahu, kuma ya kyautata hadisin. Wa an Abi Darda, daga Abu Darda radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, inna Allah yubghidu al-fahisha, Allah yana kyamar mai alfasha, albazi, mai mummunan magana. An gane ko? Shine albaza'a, shine alkalamul qabih, mummunar magana. Akwai kalamul fahish, akwai kalamul qabih ko kalamul bazi. Shi na alfasha mafi yawanci abun da ya shahi harakan zina ne ko kuma dai harakan batsa. Shi kuma kalamul bazi, zagi yana a cikin munar magana, bakar magana tana a ciki, izgili yana a ciki, yana a cikin muke da suna albazi ko albaza'a. Wannan hadisi yana nuna muna daga cikin mummunan ɗabi'u shine albaza'a, shine faɗin magana wadda take mummuna, magana marar kyau. Allah yake cewa wa qulu lin-nasi husna, ku faɗa ma mutane magana mai kyau. Wannan shine kenan. A taƙaice kuma wancan hadisin yana nuna muna a mai cutar da musulmi Allah shi ma zai cutar da shi, mai tsananta ma musulmi shi ma Allah zai tsananta masa. Kun musulmin ba kowanne iri ba, domin a hadisul qudusi Allah ya ce man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi. Kenan sai waliyin Allah. Wane ne waliyin Allah? Shine mumuni mai imani, mai bin dokokin Allah.
Kenan duk wanda yake cutar da mutunan kirki, to Allah zai cutar da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa. Mala ya ce wa lahu min hadith ibn Mas'ud radiyallahu anhu, har yanzu akwai daga gare sa a hadisin Ibn Mas'ud, Allah ya dada shi, rafa'ahu, ya ɗaukaka hadisin zuwa ga manzon Allah. Yace laysal mu'minu bit-ta'ani, mumuni mutunan kirki ba mai suka ba ne, wala la'ani, kuma ba mai yawan la'anta ba ne. An gane ku, dukkan su wannan sigogi ne na mubalaga. At-ta'ani mai yawan suka, al-la'ani mai yawan la'anta. Idan aka ce la'anta, ba wai ka ce ma mutum Allah ya tsine mishi albarka ba. Malamai suka ce la'anta shine kai ma mutum mummunar addu'a. An gane da kyau ko? Shine la'anta. Da za ka ce Allah ya karya shi, to kaman ka la'ance shi ne. Na gaba shine walal fahishi, har yanzu kuma musulmi ba fahish ba ne, ma'ana mai faɗin alfasha, mai kalaman batsa. Walal badhi'i, sannan kuma ba mai mummunar magana bace, kamar yadda muka gani a wancan hadisin. Wa hassanahu, kuma ya inganta sa. Wa sahahahu al-hakim, Imam al-Hakim ya inganta sa. Wa rajjaha ad-Daraqutni waqfahu, Imam ad-Daraqutni na ganin hadisi ne mawqufi, ma'ana magana ce ta Ibn Mas'ud. Mala ya ce wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya dada ita tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, la tasubbul amwata, kada ku zagi matattu, fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu, a wata riwayar ila ma amilu. Fa innahum qad afdaw, domin su sun riga sun je, ila ma qaddamu, zuwa ga abun da suka gabatar na aiki. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya hutar da wannan hadisin. Wannan hadisin yana bayanin baya halatta hatta ma wanda ya mutu kame ka zage sa, hatta wanda ya mutu baya halatta ka zage sa. An gane da kyau ko? Ya zo a hadisi wanda shine dalilin sababin nuzulkin me yake da suna bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman. An gane da kyau ko? Ɗaya daga cikin mushrikai da ya musulunta da ake ce ma Ikrima bin Abi Jahal, da ya musulunta ya zo a Madina, to sai wasu daga cikin mutane suna mishi izgili, suna ce masa Ibnu fir'auna hadhihi al'umma, dan fir'aunan wannan al'umma. An gane da kyau ko? Domin Abu Jahal ya zo a athar an kwatanta sa da fir'aunan wannan al'ummar wajen ta'addancin da ya ma musulmai na kisan su da abin da ya kama da haka. To sai suna ce masa dan fir'aunan wannan al'ummar. To abin sai yana masa zahi, sai ya kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, me yake da suna, la tasubbul amwata fatu'dhul ahya'a, la tasubbul amwata fatu'dhul ahya'a, kada ku riƙa zagin matattu sai ku cutar da rayayyu. Shi wanda ya mutu in ka cutar da shi aikin banza ne ko? Wannan shine kenan, aikin banza ne, domin shi bai ji kenan ba zai cutu ba, amma wanda suke raye danginsa su za su riƙa cutuwa. Yanzu kana jin ana ce babanka fir'aunan wannan al'ummar, za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba, ko da ko abin da ya haka ne. To shi yasa sai manzo Allah ya hana ka zagi me yake da suna a zagi matattu, ko da ko a ce ba mutanen kirki ba ne. Sai idan an zo babi na ba da misali, babi na wa'azi, wannan babu laihi a me yake da suna a gai aibin su. Mala ya ce wa an Hudhaifa radiyallahu anhu qala, daga Hudhaifa Allah ya dada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata qattatun, baya shiga aljanna qattat, ay namam, mai annamimanci, mai gama mutane faɗa. An gane da kyau ko? Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man kaffa ghadabahu, duk wanda ya kame hushinsa, kaffa Allahu anhu azabahu, to Allah zai kame masa azabarsa. Akhrajahu at-Tabarani, Tabarani ya hutar da wannan hadisin fil Awsat, a cikin littafin sana al-Awsat. Wa lahu shahidun, wannan hadisin yana da hadisi mai masa shaida, min hadisi Ibn Umar, a hadisin Ibn Umar, inda Ibn Abi Dunya, daga Ibn Abi Dunya. Wannan hadisi na namuna daga cikin mummunan ɗabi'u annamimanci. Ka ɗauko maganar wannan ka kawo ma maganar ka kawo ma wannan, yana daga cikin mummunan ɗabi'u.
Wanda suke haɗa husuma a tsakanin musulmai. Shi yasa in kana so ka zamanto da zuciya lahiya lau, baka jin haushin kowa, kada ka yarda aka maka labarin wani ya aibanta ka. Kada ka yarda a maka labari, domin aka maka labari yanzu sai kasance da ba a gaya maka ba, da baka mi ba, da baka cutu ba. An gane da kyau ko? Shi yasa ɗaya daga cikin magabata an ka masa labarin wani na zagin sa, wani na aibanta sa, sai ce to yanzu ka gani kai ke cutar da ni. Yace domin da baka gaya min da ba ma san ana yi ba. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. A taƙaice annamimanci yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke cinye ladar mutum. Allah ya kare mu. Sannan wannan hadisin na biyu na nuna muna idan mutum ya riƙe hushinsa, ya kame hushinsa, to ya kama hanya ta kame kansa daga azabar Allah. Domin hushi yana jawo mutum ya fada a cikin zalunci. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana da wani ƙauli yake cewa dakhala nasu nara min thalathati abwab. Mutane sun shiga wuta ta hanyar ƙohohi guda uku. Yace duk wanda kaga ya shiga wuta to ta hanyar abubuwa guda uku ne, ko ɗaya daga cikin su, ko biyu daga cikin, ko kuma dukkan su. Muhallu shahid sai ya ce babul ghadabi alladhi yurithu at-tughyana ala khalqihi, ko kuma udwana ala khalqihi, yana nuhin khalqillah. Yace ƙofa ta hushi wadda take jawo zaluntar bayan Allah, wuce gona da iri a wajen ramuwa. Mutum ne maka laihi sai kai hushi, da kai hushi sai ka bibbige sa, da kai hushi sai ka hana masa wani haƙƙinsa. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Misali ana samun mushanni wanda in elefkinsa suka fusata sa, to wajen correction sai ya riƙe hannu ya ba su 0-0 ko kuma 0.5. An gane ko? Ko kuma dai ya dai hana musu yadda za su suki fase ko suki validan wannan maciyarkin. Wannan an yi samun shi a jami'a. Professor da kun bata mishi dare shi kenan sai kun je, me ake ce mishi, sai kun je session ko? Wannan shine kenan. Wannan ba jami'o'i na tura ba, hatta jami'o'i na addini. A jami'ar musulunci da sayi akwai mushannin da sun shahara da haka nan. In dai kuka bata mishi da rai, to za ku gane hushinsa ta hanyar darajojinku. Wannan shine kenan. Kun gani hushi ya same ya sa kai zalunci. Matarka ce ta yi maka laihi, dalilin hushin da kai sai ka ɗibga mata kashi. Ka gani hushi ya sa ka yi mi, ka yi zalunci, hushi ya sa ka yi ta'addanci. Wannan shine kenan. Kenan duk wanda ya kame hushinsa, to a hadisi manzo Allah ya ce Allah zai kame masa azabarsa. Mala ya ce wa an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu al-jannata khabbun, baya shiga aljanna khabbun. An gane da kyau ko? Al-khabbu shine al-kha'in, maha'inci, wala bakhilun, ko kuma mai rewa, wala sayyi'ul malaka, ko kuma mai munanta ma waɗanda yake mallaka. Wannan ya shahi komi, dabbobi ne kake mallaka, mutane ne kake shugabantaka, kana munanta musu, to kana daga cikin wanda wannan hadisin ya shafa. Akhrajahu Tirmidhi wa farraqahu hadithaini. Imam Tirmidhi ya hutar da shi sai ya raba su hadisi guda biyu. Ya hutar da la yadkhulul jannata khabbun wala bakhilun, sai ya huɗu wancan ɓangaren la yadkhulul jannata sayyi'ul malaka. Wa fihi wa fi isnadihi da'fun, a cikin sanadinsa akwai rauni. Akwai bambanci tsakanin hadisin da za a ce da'ifun da hadisin da za a ce wa fi sanadihi da'fun. An gane da kyau ko? Idan aka ce hadisi da'ifi ne to shikenan ana nuna mai rauni ne. Amma idan aka ce wa fi sanadihi da'fun, a sanadinsa akwai rauni, to tana iya yiwuwa kuma ya inganta. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan ba da an ce wa fi sanadihi da'fun bai na nuhin da'ifi ne ba za a aiki da shi ba. In kuka lura akwai hadisai da yawa da muka biyo wanda aka faɗi haka. Mala ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Ibnu Abbas Allah ya dada su shi da ma'aifinsa ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man tasamma a haditha qaumin, duk wanda ya riƙa satar sauraron hirar wasu, shine tasamma'a, ya lallabo yana sauraron hirar wasu, Wa hum lahu karihun, alhali suna kyamar a ji hirar tasu, alhali hira ce ta sirri, ba sa so kowa ya ji. Subba fi udhnayhi al'anuku yawm al-qiyamah, za a zuba a cikin kunnuwansa darma a ranar tashin alkiyama. Ya'ani yana nuhin arrasasu, ita ce darma wadda ake tuka ne da ita. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya hutar da wannan hadisin. La ilaha illallah. Yana daga cikin munan ɗabi'u kenan at-tasammu. An gane ko? Ka riƙa sauraron hirar mutane alhali kuma ka san hirar nan ba sa so a ji ta. Wannan hadisin suwaye ya hishahuwa? Su ne ajan sekire ko? An gane ko? Sai idan a fagen yaƙi ne, shi wannan babu laihi, ana yin ajan sekire. Daga cikin masu yin wannan su ne mai yake da suna 'yan gigara. Yana so ya ji labarin wancan ko mai annamimanci, ya sauraro hirarsu don ya zo ya kama wancan. A taƙaice dai yana da kyau idan ka san mutane suna hira ce ta sirri, to kada ka gurgusa, ka tahiyarka, kada ka ce sai ka saurara. Wannan laihi ne, yana daga cikin mummunan ɗabi'u. A wannan wurin akwai wata ƙissa wadda ta faru da Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Shine Umar ya biyo da dare, sai ya ji a gidan wani mutum ana me yake da suna ana kiɗi, da kuma wata mace ita ma tana kiɗa da gitar tana rawa. An gane da kyau ko? Ana kiɗi, ga wata mace tana waƙa tana rawa. Umar sai ya tsaya dai saurara shi da kyau, waƙa ce kuma mace ce ke waƙa. Bayan ya saurara da kyau kuma sai ya leƙa ta katanga yana reho. An gane ko? Ya tabbata da eh lalle kiɗa ne suke da waƙa, sai ya duro a cikin gida. Ya zo ya ce to Allah ya kama ka. Sai ce Amirul Mu'minin, Allah ya kama ni ko Allah ya kama mu? Ya ce in ce Allah ya kama ka, ce min Allah ya kama mu, ni da himmi na yi. Ya ce to ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tajassasu. An gane ko? Daga cikin attajassus kuma ka laɓe kana sauraron hirar mutane, abin da mutane suke faɗa. An gane da kyau ko? Kuma Allah ya ce wa'tul buyuta min abwabiha, in za ku shigo gida ku shigo ta ƙofa. Kai kuma ta ina ka shigo? Ta katanga. Ya ce inna lillahi, lalle Allah ya kama mu. Ya ce to tsaya, yanzu zan ruha maka asiri, kai ma ka ruha mini asiri. Ya ce to shikenan mu tahi. Yanzu wannan mutumin kwana biyu sai Umar ya tsinka wannan mutumin a majalisinsa ya zo sauraron wa'azi. Sai ya kusanto da shi. Ya ce in shin dai baka gai sirrin nan ba? Ya ce a'a ban gai ba. Ya ce kai ma fa? Ya ce ya kai Amirul Mu'minin, ni turran nan da ka ganni dalilin wannan ya sa na bar wannan aikin da nake yi. Mana ya ce dalilin wannan dirowar da kai da ka kama ni, tsoronka ya kama ni, domin Allah ya ce shaidan ma in ka kama hanya, manzo Allah ya ce shaidan in ka kama hanya shaidan bai kama ta. To ni kuma shaidani na tun da muka yi ido huɗu da kai a wannan ranar, to sai ya bar ni, sai na zama to mutumin kirki. Wannan ni na ƙara shi fa kaman fassara ce, ba ya zo a cikin riwayar ba. Ma'ana dai dalilin ganin Umar shi ma dalilin wannan ya bar wannan waƙe-waƙen. A taƙaice dai baya halatta at-tajassus, yana daga cikin at-tajassus ka laɓe kana sauraron hiran mutane. An gane da kyau ko? Ko matarka ce kada ka riƙe mata haka. Idan mace ce ko mijinki ne kada ki riƙe mishi haka, musamman al'amarin salula. Ki ɗauki salulan mijinki. Akwai wata kalma wadda duk inda tana da ita ta guruntum tana birge ni. Ya ce da mace ta fara binciken salulan mijinta to ta sa ranar rabuwan aurenta. Wannan shine kenan. Kenan bincike na wayar maza baya halatta. Haka kai ma miji kada ka riƙe binciken salulan matarka. Sai idan za ka yi ne dalilin ka ga me take kallo. An gane da kyau ko? Dan saboda in kaga tana kallon tana sauran waƙe-waƙe, kai mata wa'azi akan wannan. Mali ce wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tuba liman shagalahu aibuhu. Tuba, malamai sun yi ma wannan kalmar fasara guda biyu. Su malamai suka ce tuba ismu shajaratin fil janna, sunan wata itanya ce a aljanna. Wasu malamai suka ce tuba ai hayatun tayyiba, Akwai rayuwa mai kyau a aljanna. Wasu malamai suna tuba suka ce ai madalla ni'ima. To duk yanda aka fassara ta dai yayi. Tuba liman shagalahu aibuhu, madalla ko aljanna ta tabbata ga wanda aibin sai ya shagaltar da shi an uyubin nasi, game da kallon aibin mutane. Akhrajahu al-Bazzar, Imam al-Bazzar ya hutar da shi bi isnadin hasan, da sanadi mai kyau. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ta'azama fi nafsihi, duk wanda ya yayi jiji da kai da kansa, shine ta'azama fi nafsihi, duk wanda yayi jiji da kai da kansa, wa ikhtala fi mishyatihi, sannan yayi karkata a wajen tahiyarsa, ma'ana ɗauka kai ga mutane a wajen tahiya, laqiya Allah, zai haɗu da Allah, wa huwa alaihi ghadbanu, alhali yana hushi da shi. Akhrajahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya hutar da shi, wa rijaluhu thiqatun, kuma a marawaitan wannan hadisan tabbatattu ne. Wannan hadisan guda biyu suna naman daga cikin mummunan ɗabi'u shine an-nazru ila uyubin nas. An gane da kyau ko? Ƙoƙarin kallon aibin mutane, ma'ana neman aibin mutane, yana daga cikin mummunan ɗabi'u. Dan me yasa aka ce kada ka riƙa kallon aibin mutane, neman aibin su? Don in kana kallon aibin mutane, shi zai sa in baka aibin sai ka ga a ashe ni mutumin kirki ne. To da lokacin da mutum ya ɗauka shi mutumin kirki ne, to shi kenan ya buɗe ma kansa ƙofa ta ragwanci a wajen ibada. Dan sai ya ga ai ya hiwa ne. An gane da kyau ko? Kenan dan ya ɗan yi wannan zunubin ai ba komai ba ne, akwai wanda suna yin wanda ya hina shi, ko ba haka ba? Wannan shine aibin haka. Na gaba kuma yana nuna muna yana daga cikin mummunan ɗabi'u shine a takabbur, girman kai, ko da jiji, girman kai, jiji da kai, dukkanin shi yana daga cikin mummunan ɗabi'u. Wannan shine kenan. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Mukhtal shine ai mutakabbir, mai girman kai, mai jiji da kai. Jiji da kai shine batrul haqqi wa ghamtun nas, shine kin gaskiya da raina mutane, shine jiji da kai. Wa an Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al'ajalatu min ash-shaytan, gaugawa daga shaytan ne. Akhrajahu at-Tirmidhi, Tirmidhi ya hutar da shi, wa qala hasan, ya ce hadisi ne mai kyau. A wata riwayar at-ta'anni min ar-Rahman wal ajalatu min ash-shaytan, yi sannu sannu daga Allah ne. An gane ko? Ma'ana Allah yana son haka, shi kuma sauri sauri daga shaidan ne, shaidan ke son haka. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ash-shu'mu su'ul khuluqi. Sharri shine ash-shu'mu, sharri su'ul khuluq shine mummunan ɗabi'u. Da kaji an ce sharri to ya takaita game mummunan ɗabi'u. Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya hutar da shi, wa fi isnadihi da'fun. Wannan hadisi na daga cikin mummunan ɗabi'u shine gaugawa a cikin al'amurra. Amma ba kowane al'amari ba ne ba a gaugawa. A al'amarin lahira, al'amarin ibada, mi ake so a yi? Gaugawa. Mi Allah ya ce? Sabiqu. An gane da kyau ko? Ila magfiratin min rabbikum. An gane ko? Wastabiqu alkhairat, ko haka ne ayar take ko? Ku riƙa gaugawa a wajen aikin alkhairi. Wannan shine kenan. Kenan al'amari na duniya ne, misali kana so kai aure, ba wajibi ba ne akan ka ko? In baka kai martaba ta wajibi, domin akwai martaba ta wajibi, to kai sannu sannu, kada ka ce za ka yi gaggawa. In ka kai martaba ta wajibi shine lokacin da kana da kuɗin kuma kana tsoron hwaɗa zina, to wannan lokacin kai wajibi, kai gaugawa kai auren, tunda ya zama to wajibi a gare ka. Amma lokacin da yake mandub ne ko mustahab ne a gare ka, to kada ka yi gaugawa. Amma abin da yake wajibi to shi gaugawa ake a yi sa. Da ka samu kuɗi kai gaugawa ka je ka yi me? Aikin hajji. Hadisi ne ma manzo Allah yake cewa ajjalul hajja, ku yi gaugawa ku yi aikin hajji, domin akwai lokacin da mutum zai so yi aikin hajjin ba zai samu ya yi sa ba. Wannan shine kenan. Hadisi na gaba, wa an Abi ad-Darda, daga Abu Darda qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama innal la'anina, lallai masu yawan la'anta, la yakununa shufa'a, ba za su kasance masu ceto ba, wala shuhada'a, ko masu shaidu, yawmal qiyama, ranar alqiyama. Wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man ayyara akahu bi dhanbin, Duk wanda ya aibanta wani dan uwansa da wani zunubi, lam yamut, ba zai mutu ba, hatta ya'malahu, har sai ya aikata wannan laihin. Akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya hutar da shi, wa hassanahu, kuma ya inganta sa, wa sanaduhu munqati'un, sai dai sanadin hadisi akwai inqita'i a cikin sa. A wancan hadisi da na kawo, me suna, ta'ajjalul hajja ko kuma ajjilul hajja fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu la, haka ne nassin hadisin yake. Ku gaugauta yin hajji domin mutum dan uwan dan ɗayan ku bai san abin da zai gitto masa ba a rayuwarsa. Haka ne hadisin yake. Wannan hadisan guda biyu suna nuna duk mutumin da yake da yawan zagi, an gane ko, da yawan tsine ma mutane, to ba a sa shi a wajen shaida a duniya da lahira. An gane da kyau ko? Hadisi na biyu yana nuna muna in ka aibanta wani mutum da abun da bai yi ba, an gane ko, to ba za ka mutu ba har sai ka yi wannan laihin. Ka ce masa ɓarawo, alhali ba ɓarawo ba ne, to ba za ka mutu ba sai ka yi me? Sai ka yi sata. Ka ce masa mazinaci, an gane ko, to ba za ka mutu ba sai ka yi me? Sai ka yi zina. Shine ma'anar wannan hadisin. In ma hadisin bai inganta ba, a cikinsa dai akwai tsoratarwa. Kuma akwai hadisin da yake kusa da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a bihi ahaduhuma. Duk wanda ya ce ma dan uwan shi kahuri, to sai an yi ɗaya cikin biyu: in ma gaskiya haka ne shi mutunan kahuri ne, ko kuma ya kasance ba kahuri ba ne, kahurcin ya komo gawa, ya komo a kansa. Wannan shine kenan. Allah ka ba mu ikon faɗin magunguna masu kyau. Mala ce wa an Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wailul lilladhi yuhaddithu. Azaba ta tabbata ga wanda yake ba da labari, fa yakdhibu, sai yayi ƙarya, li yudhika bihi alqauma, dan ya ba mutane dariya da wannan labarin. Wailul lahu, bane ya tabbata a gare sa. Wailul lahu thumma wailul lahu, sannan bane ya tabbata a kansa. Akhrajahu thalatha, marawaita hadisan nan guda uku suka hiddo sa, wa isnaduhu qawiyyun, kuma sanadinsa mai ƙarfi ne. Ca wannan hadisin babban jan kunne ne ga 'yan komedi, ɗaya daga cikin kasuwannan da ke ci a yanzu. An gane da kyau ko? In kana son followers, in ji su, to ka fara komedi, ka fara ban dariya. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan ban dariya idan da gaskiya ne babu laifi, amma inda yake mummuna shine kasance ƙarya ce zaka ƙirƙira don ka ba mutane dariya. Hasa uku manzo Allah na cewa wailullah thumma wailullah thumma wailullah, bane ya tabbata a kansa, bane ya tabbata a kansa. Akwai hadisi wanda yake nuna muna yawan yawan dariya ma ba alkhairi ba ne. Manzo Allah yake cewa la tukthiru ad-dhahika fa inna kathrata ad-dhahika dhahiki tumitu al-qalb. Kada ka yawaita dariya domin yawan dariya yana kashe zuciya. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Shi yasa wata ran sahabbai ana zamana ana ta hira ana nishadi, sai manzo Allah ya duke kansa ya dago a cikin huduba. Bayan ya dago kansa sai ya ce, suka ga hawaye tattare da shi, sai hankalinsu ya tashi. Sai ya ce wallahi law ta'lamunna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Da kun san abin da na sani, tabbas da kun san abin da na sani, to da kun yi dariya kaɗan kun yi kuka mai yawa. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kada ya kasance dariyarka ta yi kukanka yawa. Kuka kuma kala biyu ne, akwai kukan zuci, akwai kukan ido ko? Shine hawaye su zubo. Kukan zuci shine hawayen ba su zubo ba, amma dai a ciki ranka yana ƙuna. Wannan shine kenan. Domin kuka ba ko da yaushe yake zamantowa mai yake da suna ibada ba. Misali akwai wanda fina-finai ke sa su kuka. An gane da kyau ko? Akwai talattizuwa da na sani lokacin muna yara, akwai wani shiri da ake dandalin soyayya. Tun lokacin tun fina-finan nan ba su yaɗu ba sosai, wanda da kyan ma kake samun kaset, irin kaset kin nan ne mai zare, ba ko ina ke da talabijin ba. To littattafan soyayya ne ake karantarwa a gidan rediyo. In aka zo aka zamna, Matan nan in an fara zubo al'amarin tausayi ta zub da hawaye, ta zub da hawaye. To kun ga wannan hawayen su ne hawayen asara. In ka ji ana hawayen asara, to su ne wannan irin hawaye. Ana sharara maka ƙarya kana hawaye, amma ana Allah ya ce, annabi ya ce, ƙiri da muzu, babu ruwanka da dare, babu ruwanka da kuka. Wa an Anas an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: kaffaratu man ightabtahu, kaffarar wanda kai gigararsa, an tastaghfira la, shine ka nemi masa gafara. Rawahu al-Harith, Harith ya hutar da shi, bin Abi Usama, daga Abi Usama, bi isnadin da'ifin, da sanadi wanda yake mai rauni. Hadisin da'ifi ne. An gane da kyau ko? Idan kai gigaran mutum, kafara sa shine ka nemi masa gafara. Hadisin bai inganta ba, amma akwai fatawa ta wasu malamai da suka ba da wannan fatawar. Idan kai gigaran mutum, ya za ka nemi ya gafarta maka? Za ka zo ka gaya masa ka ce, wane, da Allah ka yahi min ran a majalisi na gigar ka, na ce kai azzalumi, na ce kai dan danhwara ne, na ce kai mazinaci ne, da Allah ya yahe mini. Ko ya yahe maka, amma wani abu zai tsaya a cikin me? A cikin zuciya. Kuma wannan ni ga ne ba shi yau ba. Na taɓa baku wannan labarin. Wani abokina ne, limami ne ma a masallaci, yanzu haka ma yana ba da karatu a unguwarsu. To matar sai ta tura mishi da akwai wata hajiya da take a unguwar tasu, sai ta tura masa ɗanta, ɗanta kuma abokin shi ne. Sai ta ce da Allah ya ce ma liman tana neman ya gafarta mata domin ta aibanta shi a wataran, ta yi gigarar shi a wataran a rana kaza. An gane da kyau ko? Sai ce ma abokin babu komai. Yanzu ni yana bani labari ne, muna hiran matan ne, hajiyan ne, sai ce, a ni wannan mace ai ban manta da ita. Wai ya ce wai ina ganin ta mutum ne kirki, wai ashe hagigara ta take yi. Yanzu abun ya jima, amma shi na riƙe da ita a cikin me? A cikin zuciya. To sai malamai suka ce dan saboda gudun wannan wajen neman kiba a tono rama ko, to sai malamai suka ce abin da ya alkhairi shine kada ka gaya ma mutum, dan in ma bai kyamar ka yanzu ya koma kyamar ka, kaka gaya masa. Amma abin da ake so shine ka yi ƙoƙari inda ka aibanta sa ka zo ka yabe sa. An gane da kyau ko? To an ci kasuwa an tashi, baka san yadda za a yi ba, to ka yi ƙoƙari ka zan neman masa gafara. Duk in kana neman masa gafara kamar kana neman makanka lada ne. To neman gafara nan da kake masa sai ya kasance ladar da za a baka mai yiwa ta toshe mi, ta toshe wancan zunubin da ka kwasa. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Hadisi na ƙarshe, mala ya ce wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya dada ita tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, abghadur rijali ila Allah, mazaje wanda suka hi, wanda Allah ya hi kyama daga cikin mazaje a wajen Allah. Kenan mazajen da ko mutanen da Allah ya hi kyama, domin ar-rijal ko ar-rajulu ismu jinsin ne. Idan aka ce ar-rajulu a cikin nassi na hadisi ko alqur'ani, to ya ummur rijala wan nisa, ya shahi maza da mata gaba ɗai. Kenan mutanen da Allah ya hi kyama, al'aladdu al-khasmu, shine mai tsananin husuma, shine al'aladdu al-khasmu, mai tsananin husuma, ma'ana mai tsananin jayayya, mai tsananin gardama. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya hutar da shi. An gane da kyau ko? Akwai malamai masu hikima suke cewa man kasurat khusumatahu, man kasurat khusumatahu, subhanallah, yanda hikimar take suke cewa duk wanda ya yawaita yawan husuma, to mutane za su raina sa. An gane da kyau ko? Shine duk wanda ya yawaita husuma, ya yawaita jayayya da mutane, to mutane za su me? Za su raina sa. Da ya zo sai a ce kai ga gashi nan ya zo dan gardaman nan. Komi iliminka in kana da yawan gardama, to daraja ka za ta zube, daraja ka za ta zube. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Uwa masu girma, nan muka zo ƙarshen littafi mai bayani akan mummunan ɗabi'u. A Alaramma, ɗa nawa muka samu? Ɗabi'u guda nawa muka samu mummuna? Na ce ya riƙa rubuta mana su.
Da na so in samu adadin kawai. Suna iya kai 30 ko? Wanda muka zano. To, 41, kun ji shi 41 ya samu. Mummunan ɗabi'un da aka zano a cikin wannan kitab, a cikin wannan babin, ɗabi'a 41. Yanzu ina so ku gaya mini wace ɗabi'a ce daga cikin mummunan ɗabi'u, wace ɗabi'a ce ta yi kowace muni? Aha. Na. Hasada. To, aha. Annabimanci. Na'am. Shirka ita ba a sata a cikin ɗabi'a. A? Arriya. To, aha. Hushi, har yanzu ban samu ba. A? Yawwa, ƙarya. Ƙarya. Malumai suka ce, sharrul akhlaqi alkadhib wan nifaq. An gane da ke ko? Ɗabi'a mafi muni ita ce ƙarya da munahuci. Kuna son ƙarin bayani? A Alƙur'ani, babu laihin da Allah ya yi yawan maimaitawa kamar wailun yawma idin. Yanzu kun yarda ko ba ku yarda ba? Wailun yawma idin lil mukazzibin, masu ƙaryatawa. Domin in kaga mutum ya zamanto kahuri, to ya ƙaryatar da wane ne? Allah da manzo. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan ƙarya ita ce ɗabi'a mafi muni, munahuci ke biyo mata baya. Shi kuma munahuci abin da yasa yake biyo mata baya, don ba a cin ɗan gari, ba a cin gari sai da 'yan gari. Ma'ana ba za a cutar da musulmai ba sai da munahukan musulmai daga cikinsu. Wannan shine kenan. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Da ƙarshen uwa masu girma, akwai ga littafin nan da nake muku bayani. Kamar yadda na muku bayani, littafin kun ga yanda yake, mafi yawancin bugu haka suke, suna da girma kuma suna da nauyi. An gane da kyau ko? Kuma akwai wanda ba su da tahqiqi, ma'ana bayanin cewa hadisi da'ifi ne ko sahihi. To sai muka yi nasa aka nemo mini littafi wanda yake bai kai girman wanga ba. An gane da kyau ko? Na ce kawai misalin tuzurai 'yan bayan Allah wanda ba sa samun ci da sha yanda ya kamata, in suna ɗaukar wannan sai hannu ya, a gane ko? Sai su ɓangare wuri guda. To sai muka samu musu, muka samu ɗan madaidaici wanda yake kuma a cikinsa akwai tahqiqi kuma na malumai wanda suke shahararru, kuma akwai ta'aliqat. Kenan akwai wahala ka iya samun irin wannan nuskar. Kenan shi yasa muka samu wannan dan saboda me yake da suna ya kasance gaba ɗayan muna da irin wannan, domin amfaninta yana da yawa sosai. Kwanaki na ce jikka 8, amma daga baya mun samu ragiya, domin wadda muka so mu saida jikka 8 ba bugun guda ba ne, ita ta maktaba Daru Ibnu Hazm ce. To wannan mun sami ta Alhadiyul Muhammadi, ita kenan mun bar ta a jikka 7 kamar yadda muka faɗi. Idan a kasuwa za ka sayi kamar yadda muka faɗi, mai yawa ba za ka iya samun irin wannan ba, kuma a ƙaranci za ka sayi su a jikka 6 a kasuwa. To mu kuma mun ka irin wanda babu a kasuwa, kuma in ka sayi ribar da za ka ɗora muna ta jikka, za mu kama da ita mu ci gaba da abin da muke na da'awa. An gane da kyau ko? Kenan ga sunan jikka 7 wanda suke buƙata. Bayan an ƙare sallah, Malam Muhammad zai huta da su waje, sai a saye su a can waje maimakon a saye a cikin masallaci insha Allah. Kenan abin da muka faɗi na reunion da za mu yi bayan sallah, wanda suka ba da sunansu dama ba su da yawa. Wanda muka yi komanda suna da ɗan yawa kaɗan. Kenan kowa yana iya samu da yarda Allah. Suna don sauran suna cikin mota. Akwai reunion da za mu yi, ijtima'i na kaho komite mai kula da wanda suka musulunta. Insha Allah bayan karatu, wanda suke da niyya, suke da ragaba, musamman kuma muna son mu samu 'yan boko. An gane da kyau ko? Domin mafi yawanci wanda suke musulunta a nan zaka ga mafi yawanci 'yan boko, masu yin turanci ne. To an samu 'yan boko abin zai haɓaka sosai insha Allah. Za mu yi tsari wanda ko da ba nan mutum ya musulunta ba, a za a iya a kawo mana shi a nan don saboda mu karantar da shi. Tsari wanda za mu yi insha Allah, wanda daga baya dai za mu yi bayani akan shi insha Allah. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.